Assalamu alaikum warahmatullah, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz.
To, kamar yadda na nake dako, haka nake tsammani masu kallo da sauraron mu ke dako. Mun tsaya inda shi Annabi Ibrahim da matar shi Sara suke gaban wannan Fir'auna, har muke magana da kake cewa ya yi maganan da mutane suke gani ƙarya, wanda har ka tambaye ni Yadda Annabi ya tabbatar.
Gaskiya.
To, ya ku ƴan uwa masu kallo da saurari, Malam zai ɗaura daga nan.
To, akramakallah, jazakumullah khair. Annabi Ibrahim da ya gaya ma wannan sarki haka, sai ya ji daɗi saboda ya yi tsammanin matar shi ce. To, da ya tabbatar cewa matar shi ne, da kashe shi zai. Sai ya ce, a to, in ka koma gida ka ce ta zo, ka aiko min da ita. Da Annabi Ibrahim ya koma gida, sai ya gaya wa Nana Saratu, ya ce, to, kin ji kin ji yadda muka yi da wannan. Amma na ce mashi ke ‘yar uwata ce, abin nufi ke ‘yar uwata ce a imani. Kuma a cikin littafin Allah haka ne, mu mu'minai innamal mu'minuna ikhwatu. Ko mu'minai ‘yan uwan juna ne. Saboda haka in kika je kar ki ƙaryata ni, kar ki faɗi wani abu saɓanin abin da na faɗi don kada ya tuhumce ni da yin ƙarya. Annabi Ibrahim sai ya kama sallah. Yana roƙon Allah akan Allah ya kuɓutar da ita daga sharri da makircin wannan azzalumin sarki. Da ta je wajen shi, to shi dama mummunan manufa yake da shi a kanta. Sai ya yi niyyan ya kusance ta domin ya aiwatar da wannan mummunan manufan da yake da shi. Sai Allah ta'ala ya kare ta. Sai kawai ya samu wannan abin da ake cewa sizo. Eh, menene da Hausa?
Kamar sagawa.
Sagawo. Masha Allah. Sai ya kasa motsi ga baki ɗaya. Ya kasa ba wani laka da kawai kafe gaba ɗaya. Sai ya ce da ita, ki roƙa min Allah Ubangijinki, in har ya warkar da ni, ya fitar da ni daga wannan abin da ya same ni, ba zan cutar da ke ba, zan ƙyale ki. Sai ta roƙi Allah, sai ya dawo lafiya lau. Amma da yake shaiɗani ne, sai ya niyyan ya ƙara yin abin da ya yi Na saɓa alƙawari.
Na saɓa alƙawari.
Sai sagau ya ƙara kama shi, ya samu wannan sizo ɗin, ya kasa motsi. Ya ƙara tambayanta a kan ta roƙa mai Ubangiji a kan in har ya samu lafiya zai ƙyale ta. Sai da aka yi haka sau uku. A na ukun ne ya gane, kai, wannan fa ba zai iya cutar da ita ba, tana da alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da mahaliccinta ko Allah da take bauta.
zai yi
Sai ya ce, baiwa Allah, eh, je ki. Sai ya kira wani daga cikin maƙarraban shi mafi kusanci da shi, ya ce, kai, eh, wannan fa ba mutum ka kawo min ba. Wannan shaiɗani ne ka kawo min daga cikin shaiɗanu. Ko yana nufin irin dan dai ya nuna irin gashi. Ya ce eh, ba zai ƙasa ya ce saboda fitar da ita.
Shi dai ba zai ƙasa
Sannan kuma ka ɗauki Hajara ka bata a zama baiwarta. ‘Yar shi ce Hajara. Ya ce ɗauki ‘yata Hajara ka bata.
Kyautar ‘yar shi ya bayar. So Hajara ‘ya ce ba baiwa ba. To kaga kamar akwai ɗan kuskuren fahimta kenan da muke da shi.
Akwai malamai da yawa kan cewa baiwa, amma dai magana mafi inganci wanda malaman tarihi suka duba sun gano cewa ‘yar shi ce Hajara ya ɗauka ya bata.
Kuma tun da dai tafiya muke za mu kai ga nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nasabar shi nasaba da mai
mai saboda ba an zaɓo shi daga gida mafi daraja a cikin gidajen da ake da su a duniya. Tsatso ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. Za mu je ya aka yi. To kaga kenan mahaifiyar Annabi Ismail ita ce Hajara. ‘Yar shi, ‘yar wannan sarki ne ya ɗauka ya ba. Harin ya ɗauka ya ba Ummuna Sara a matsayin ta zama baiwa gare ta. Koma wajen Annabi Ibrahim tare da ganima na ‘ya da ta samu aka ba ta a matsayin baiwa wacce ta dinga yi mata Allah ya mata, Allah mai kyauta da ƙari.
Allah ya mata yayi.
Eh, Allah mai kyauta da ƙari. Gashi Allah ya kuɓutar da ta da makircin shi kuma ya bata watan ganima na wani daga cikin baiwa da aka bata. Tana komawa, Annabi Ibrahim ya ji dawowanta, ya yanke sallan shi, ya idar da sallah, ya ƙare sallan, ya tambaye ta, me ya aka yi? Ta ce ni Allah ya mayar da Kaidin shi gare shi bai iya kaiwa gare ni ba, bai iya cutar da ni ba, kuma har ma ya ɗauki ‘'yar shi ya bani Hajara, ya ce ta zama baiwa. To sai ita Ummuna Sara, saboda tsarkin zuciyanta, sai ta ga Annabi Ibrahim gashi shekaru sun ja, gashi kuma a duk duniya ba wani mumini, ba musulmi mai kira akan tauhidi, mai ɗaura mutane akan tafarkin Ubangiji sai shi, banda Annabi Lutu da ke can, shi kuma yana a can yankin shi inda yana ta ƙoƙari ya shirya da mutane. Sai ta ga to idan yanzu mijinta Annabi Ibrahim rayuwan shi ya kawo ƙarshe ne da magaji, wannan annabtan ko da'awan da ake kira ga Allah zai iya yankewa. Sai ta ce to ya Ibrahim ɗin, wannan baiwar tawa ka aure ta mana, wala Allah Allah ya azurta ku da ‘ya.
Hai, mun zo gaba, amma malam ya kawo magana mai ƙarfi. Masu kallo da saurare, bari mu dakata a nan saboda idan mun dawo mu ɗaura daga kan wannan gaba. Amma zan yi wata tambaya kafin mu ɗaura ɗin, insha Allah, sai in Allah ya sake haɗa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
منك يا مولى الموالي.